صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بقرآن كشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه صار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan gari na Jajere a wannan yini na 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu miladiya shekara 2023. Taruwar mu domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da muke yi da munasabar wannan wata na Alƙur'ani, watan da tuni ya fara kwana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ribance shi. In daren Lailatul Qadr ya wuce a baya, Allah ya sa mu dace. In kuma yana gaba, Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana zunubanmu. Ɗan'uwa, idan ba a mance ba, muna cikin Suratul Ghashiya, inda muka kwana ƙarshen aya ta 16 a karatunmu na baya. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 17. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen gayin daidai, karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muwafaqa. Allah rama, bismillah, aya ta 17.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت.
Wannan ayoyi da malam ya karanta mana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake kiran bayan shi, ma'ana mu kenan, masu hankali su yi duba a cikin halittunsa waɗanda suke yin nuni akan ƙudurarsa da girman shi, su yi duba zuwa ga raƙumi, suna masu sa tunaninsu akan yanayin halitta da irin tsari da Allah ya sama raƙumi. Su yi duba zuwa ga sama, yanayin halitta ta da yadda Allah ya ɗaga ta. Su yi duba zuwa ga duwatsuna, yanayin halittarsu da yadda Allah ya kafa su. Su yi duba zuwa ga ƙasa, yanayin halittarta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ta. Wa'annan abubuwa, idan mutum ya yi duba, duba na tsanaki, ya yi duba, duba na tuntuni, za su iya ganar da shi zuwa ga cewa lallai Allah Allah ne. Allah ya ce, afala yanzuruna, shin mutane ba za su duba ba, su yi la'akari suna masu tuntuni da tunanin girman halittar Allah da yanayi na ƙwarewar Allah? Allah ta yi su duba su ga al'ibil, raƙumi, kaifa khuliqat, su ga kaifiyatu khalqi, yanda Allah ya halicci raƙumi a matsayin shi raƙumi, abun mamaki ne. Halittar raƙumi abun mamaki ne, wanda malamai masana al'amari na dabbobi idan suna ambato miki ko ambato maka raƙumi da ababen al'ajabin shi, mutum sai dai ya kama kanshi. Amma Allah da kanshi a cikin Suratul Nahl, aya ta 5, aya ta 6 da aya ta 7, Allah ya mana bayani akan irin waɗannan dabbobi da Allah ya ce, wal an'ama khalaqaha Lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Allah ya ce wal an'ama, dabbobin ni'ima, khalaqaha, Allah ya halice lakum fiha, wa'annan dabbobin a cikin nau'ukan su, dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Allah ya ce akwai amfani, akwai amfani daga cikin amfanuka, wa'ansu ku hau, wa'ansu Allah ya ce cin su kuke yi, wa'ansu ku yi ado da su, ku yi hawa na ƙasaita, ku ji wajen tahiyar ku da dawowar ku, wa'ansu kuma ku lafta musu kayansu, kayan ku su ɗauko muku su daga inda ku ba za ku iya ba. Wa tahmilu athqalakum, Allah ya ce za su kwashi kayan ku haka su yi laftu. Malam Bahaushe yake wata magana sai ce wani kaya sai amale, saboda a lokacin can ba a san wata dabba ba wadda take kwasan kaya irin raƙumi. Larabawa suke ce mata safinatu sahara, jirgin ruwan sahara. Zai kwashi kaya idan aka zo aka zubda, ka kalla sai ka yi mamaki ka ce wannan dabba ita ta ɗauko shi. Allah ce ni'ima ce. Raƙumi kenan mai abin mamaki. To Allah ya ce wai mutane ba za su yi duba ba yanayin halittar raƙumi? Allah ya ce awalam yarau ila ma khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman wa hum laha malikun. Allah ya ce shin ba za su duba ba su gani ila ma khalaqna mimma amilat aydina. Allah ya ce abin da sana'ar hannun mu ce mu muka kera musu shi. Ko akwai wani kamfani da ake yin raƙumi? Babu. Allah ne ya ce mimma amilat aidina, Allah ne ya kera mana shi da hannunsa in ji Allah. Dabbobin nan Allah ya yi su, kira ce ta Allah. Suna Allah alladhi atqana kulli shay. Sana'a ce, kira ce ta Allah, gwani na gwanaye Allah ya ce. Mimma amilat aidina, Allah ta an'aman, dabbobin ni'ima, su raguma, su shanu, su tumakai, su awakai. Allah ya ce fahum laha malikun. Sai a waye gari ka ji wane na wannan nawa ne, garke na ne, raƙumi na ne. Allah ya yi kayan shi, sai ka ga wane ya mallaka, yana gadara, raƙumi na 100, raƙumi na 3, raƙumi na kaza, akuya ta kaza, garke na kaza. Kuma Allah ce bugu da ƙari, wa zallalna halahu, sai muka hore musu wa'annan dabbobi. Gashi nan dai raƙumi duk girman shi, sai Allah ya hore mana shi, ka buge shi, ka buge shi, ka lafta mai kaya, kuma ka hau sama, kuma idan yana tahiya da mata burge ka, ka zabura mai ya gudu. Kai idan ba dan Allah ya hore ma raƙumi ba, ka isa ka je wani. Yau idan a jajere muna zaune sai muka ga wani ya hayo kura, ya shigo cikin masallaci, ya nemi waje ya kulle ta, ko kuma ya russuna ta yadda ake ma raƙumi, ya zo ya shiga sahu. Sai a ce Malam Ibrahim yi ma a ce ga wanda ya zo da kura, ko bai ɗaure ta ba. Ai da za a sha mamaki. Da yake Allah bai kore mu da kura ba, ai ba ta kai raƙumi ba. Ba mice ce kura banza? Ina kura ina raƙumi. Amma Allah ya hore mana raƙumi, sai ka ga gashi nan garke nawa za a zuwa aje, hankalinmu ba zai tashi. Amma kura ɗaya idan aka ce jajere yau kura ta shigo, kowa zai ta kan shi. Masu dubara liƙe gida su liƙe, wanda bai da wannan dubara wani garin zai bari. Wani garin zai bari saboda kura. A su suka yi yawa saboda Allah bai hore maka kura ba. To Allah ya ce wa zallalna halakum. Allah ya ce sai muka hore maka, muka kaskantar da su zuwa ga amfani da za ka yi da su. Fa minha raqubuhum, Allah ya ce wa minha ya'kulun. Ka kama raƙumi ka kashe ka ci, ka yanka shi ka ci, ka haura raƙumi ka yi tahiya. Wa lahum fiha manafi'u wa masharib. Allah ya ce ga amfanuka daban-daban da suke samu a cikin wannan dabbobi, har da abin sha, har da abin sha. Allah ya ce to afala yashkurun, wai shin ba sa gode muna?
Abin nan duk da muka musu, Allah ya ce ba mu cancanci godiyarsu ba. Mutane ba za ku gode wa Allah ba. Kaga ashe ni'ima ce babba halittar raƙumi da dabbobi gabaki ɗaya, wanda mu ba za mu iya halittar ma kanmu wa'annan dabbobi ba. Allah ya halittar mana su, sannan kuma ya halatta mana su. Ya halatta mana mu yi amfani da su, ko mu ci naman su, mu sha nonon su, mu ɗora musu kaya. Allah ce to mutane su yi duba zuwa ga wannan raƙumi, a ga yanayin halittar shi, tsarin halitta, yanayin rayuwar shi. Kaga raƙumi, icce duk kayan shi sai dai idan ba ta shiga baki ba. Duk kayan icce idan ta shiga bakin raƙumi, aikin ta ya ƙare. Wannan ba ƙaya ba sunanta, sunanta abinci mai laushi, kamar ka sa biredi a bakinka. Kawai za ka ga yana tauna ta, kuma ba za ta mai kwami ba. Ta shiga cikin shi kuma ta zama abinci. Shikenan kuma sai harka. In ya zo sahara raƙumi, duk yadda take mutum baya iya tafiya shi banda raƙumi. Ba ko wani ɗan clip ɗan ƙarami na bidiyo ba, raƙumi ya je sahara wanda take da tsawo haka, durƙusa ya sa guguwar shi kawai ya haye ta, ko a kan shi bai kawo ba. Halittar Allah subhanahu wa ta'ala da ya a cikin raƙumi sai Allah kawai, wanda ta ishi ɗan adam aya. Ta ishi ɗan adam aya. Malamai suke cewa, masana, raƙumi yadda yake nan idanuwan shi, idan ana ƙura yana da duleti da yake saukar ma idanuwan shi, buɗe idon yake yi, ƙura ba ta shiga idon shi. Yana da wani na'ura da Allah ya bashi sai ya sake ta, kamar luleti ne, kai ka sa luleti don ƙura, raƙumi haka yake amfani da shi. Abubuwa na raƙumi ba sa ƙirguwa. Da haka nan Allah ya ce, afala yanzuruna, shin mutane ba sa duba ilal ibili, zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, yadda Allah ya halicci raƙumi. Yadda Allah ya halicci raƙumi, mutane ba za su ɗauki aya ba, su ɗauki izina, su yi karatun ta nutsu a cikin al'amarin raƙumi. Allah ya ce wa ila sama, afala yanzuruna ila sama, mutane ba za su yi duba ba zuwa ga sama, su kalli saman nan, ga ta can. Ai ba ta ga ta nan, ga ta can, dan ka kure gudunka sai ka ga ba kai gwami ba. Ga ta can, ila sama'i, zuwa ga sama, kaifa rufi'at, yadda Allah ya ɗaga ta ɗagawa wanda yake na ƙarshe. Sai ka ga jirgi mai girman gaske, idan ya tashi sama ya ka gan shi ya zama ɗan kwari. Alama na cewa sama kuma bai kai ko ina ba. In ya ce ya ɗaga ya isko sama, zai sha tafiya. Bai kai ko ina ba, amma sai ka gan shi kamar kwari. Kamar dai za ka iya ɗauko shi da hannu ka riƙe shi, amma in ya sauka ya gan shi duniya guda ɗaya. To amma Allah ne ya ɗaga saman nan. To kai saman nan me kake tambaha ne idan ta faɗo? Idan saman nan ta faɗo, me kake tambaha? Babu sha'ani. To Allah ya ɗaga ta ya riƙe ta. Kuma ɗaganta da Allah ya yi bai sa mata wa'ansu gimshikai da suke riƙe da ita ba. A bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wa'ansu gimshikai ba. Ko kuna ga wani gimshiki irin na wannan rumfa? Yanzu ga wani ɗan rumfar, ɗan ƙaramar rumfa wanda ba ta iya ɗaukar mutum 100 kaza. Gimshiki nawa gare ta domin su riƙe ta? Gimshiki tara ko gimshiki kaza. To wannan fa rumfa ɗan ƙarama, to saman nan ina gimshiki guda da yake riƙe da sama? Babu. Allah ya ɗaga ta ya riƙe ta kuma. Ba ta taɓa faɗowa ba, ba ta taɓa lalacewa ba, ba ta taɓa tsufa ba. Amma kai za ka zo ka yi ɗan ginin ka, kafin wani lokaci, kafin ka tsufa sai ka sake kan soron ka so nawa. Za ka yi buƙaci sake, in baka sake ba kuma, to wala Allah za a ba da labarinka. Musamman yanayi irin na gidajenmu na lokacin da ba waye ba. Mutum ya yi ya ɗora gorubobi, ya zuba ƙasa mai ɗan karen yauni, kuma zai kwanta ya yi ta hutawan shi. Ai iko Allah ne shi ma. Rihin gidajenmu iko Allah ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halittar shi ta sama akwai aya. Allah ce wa ila sama, ku yi duba zuwa ga sama, kaifa rufi'at, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga ta.
Wata sura Allah yake cewa, suratul Qaf, afalam yanzuru ila samai. Allah ya ce, shin ba za su yi duba ba zuwa ga sama, fawqahum, wadda take saman su, sama wadda take saman su, kaifa banainaha. Allah ce yadda muka gina ta, wa zayyanaha, muka ƙawata ta, wa ma laha min furuj. Allah ya ce kuma babu bata da tsagi tsagi, ba ta da rami, ba ta da tsagi. Haka Allah ya yi ta a tsare, Allah ya ƙawata ta, ya ɗaga ta. Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat. Kuma su yi duba mana zuwa ga duwatsuna, kaifa nusibat, yadda Allah ya kafa su. Nan bayan za ku ga manya-manyan duwatsuna. To a cikin duwatsunan duniya, waɗannan duwatsuna da gare ku mutane jajeri bai wuce dutsen halbin tsuntsu ba. Wannan ba dutse ba ne ba wani wanda za a nuna a cikin labarin duwatsuna. Dutse, akwai dutsen da za ka ɗauka iya tafiyar ka baka kare dutse ba, kuma tsawon za ka kalla sai ka rinka jin kanka yana hajijiya. Duwatsuna, Allah ya yi duwatsuna, kuma Allah ya kafa su a ƙasa. Wani abun mamaki, ƙasan nan da za mu zo mu gani, wadda idan ka tona ta ba za ka ga wani abu mai tauri wanda yake riƙe da ita. Dutsen nan duk yaunin shi yana saman ƙasar kuma bai kurma ba ƙasa. Allah ya ce ka ga yadda Allah ya kakkafa su cikin gwaninta. Ya aje dutse, dutsuna zuwa jajiri aka aje musu nasu, sai ka yi tafiya sai ka je gure tukun za ka samu waɗansu duwatsuna. Haka Allah ya kafa su da nan da can don a riƙe ƙasar. A riƙe ƙasar, a seta mata zama. Allah ya ce ku yi duba. Ga sunan duwatsunan za a ɗauka, a nika su, a je a yi kwalta, a yi gidaje, a yi kaza, a yi kaza, a yi amfanuka daban-daban da su. Waye mu da wannan duwatsuna? Allah. Allah. Allah ce wa ilal jibali kaifa nusibat. In mutum yana tafiya musamman kamar Zandar nan kusa, zai ga garin duwatsu. Wani dutse na shekara kaza, wala Allah ɗan ƙarami ne, don sai ka iske shi gashi nan har da hawa, sai kana gudu saman hanya, in ba dan baya bayan nan ma da aka ɗauke wa su ruwa suna ba, sai kana gudu saman hanya ya kaga wani dutse gari guda a gaban ka kawai ya tare a cikin garin su, kuma haka Allah ya haɗa su da duwatsu. Ikon Allah ne. Sai kaga dutse kamar itaciya yana girma, yau da gobe kawai yana girma, sai ga dutsen da aka sani shekarun baya ɗan ƙarami ne ya koma wani ɗan ɗurmemen dutse. Allah ya ce ki tuba wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ya ce yadda Allah subhanahu wata'ala ya kafa su duwatsuna nan a saman ƙasa. Allah ya ce wa ilal ardi kaifa sutihat. Allah ya ce ku yi tuba zuwa ga ƙasa yadda Allah ya shimfiɗa ta. Yadda Allah ya shimfiɗa ta. Allah ya gaya mana wal arda farashnaha. Allah ya ce ita kuma ƙasa mu muka shimfiɗa ta. Allah ya ce ba wani wanda aka gayyace shi wajen shimfiɗa ƙasa, Allah ya shimfiɗa kayan shi. Shimfiɗa ce ta Allah wadda ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama zai canza wannan ƙasa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Allah ya ce ranar da za mu canza ƙasa, ba wannan ƙasar ba, Allah ya kawo ta ƙasa. Allah yana da tilin ƙasa masu ƙarin yawa, zai canza wannan ƙasar gaba ɗaya, a tahi da wannan ƙasar babu ita, ta zama babu. Allah ya tafiyar da ita. To amma a yanzu da muke rayuwa sai mu kalli wannan ƙasa da abin mamaki da yake cikin ta. Ita ma Allah ya hore mana ita. Mu yi rami mu yi shuka, mu yi rami mu yi gini, sannan mu ɗauko ƙasar mu yi gini da ita kuma ƙasar mu taka mu yi tafiya, sannan kuma mu yi hanyoyi na tafiya. Sai ka ji wannan hanya a ce gari kaza za ya, wannan hanya gari kaza za ta, wannan hanya gari kaza za ta. Allah ne ya muna wannan ni'ima da wannan ƙasa ta mu. In ba haka ba, da ba mu da wata ƙasar da za mu rayu da ita. Sai Allah ya shimfiɗa mana ita, ya kore mana ita. Inda Allah ya mai da ƙasar gaba ɗaya ƙasar garin Jajiri kamar dutsen can, akwai wanda zai je ya rinka rayuwa a wajen? Ba ku kula ba, duk mutane ba su ba wanda ya yi gida saman dutse.
Sai kowa ya dawo gehen dutse ya yi gida, saboda me? An yi buƙatar wajen ƙasar dan ita Allah ya hore muna. In dutsen ne ka isa kai wani abubuwan da kake a ƙasa, wani kwanci da wani zama da wani faɗuwa da yara mu suke in saman dutse ne da kullum ana hanyar likita. Amma ƙasar sai Allah ya yi ta da wani sinadari wanda sinadarin ka faɗi yaron ya faɗi sai ya tashi, har ana karin magana da faɗuwa da jariri na yaro da yake yana tashi, faɗi tashi, sai a dinga faɗi tashi, da faɗi tashi yaro sai ya miƙe har ya zama namiji. To wannan karin magana inda dutse ne in ya faɗi zai tashi, da in ya gwada sau ɗaya ya ga cewa ya ji ciwo shi kenan ba zai tashi ba ma balle ya faɗi. To amma Allah subhanahu wata'ala sai ya mana ita daidai inda muke buƙata, ya shimfiɗa mana ita shimfiɗawa. Wa'annan ayoyi kamar takwarorinsu Alƙur'ani ayoyi ne kauniya, ayoyi ne na halittar Allah subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala yake kiran mu zuwa ga sa hankalinmu da tunani da karatun tanutsu domin mu gane mahaliccin wa'annan abubuwa, ma'ajiyinsu a wajajensu shi ne wanda ya cancanta abota. Kamar yadda muka yi magana a baya cewa halittarka da kanka Allah ya ce wa fi anfusikum, a karan kawunan ku halittar ku aya ne, in ji Allah. Kai da kanka aya ne, ranar hamu nuna mana cewa idan da za ka ɗauki wani abu da Allah ya aje a wajen shi, ka canza mai waje, sai ka rasa inda za ka yi ta yawo, sai ka rasa inda za ka aje shi. Saboda Allah shi ne masanin inda ya yi dacewa a aje wannan gaba da ya aje ta sai ya zama wannan shi ne wajenta, kuma in ba a wannan wajen ba za ta yi kyawu. Da yanzu muna zaunan nan, shi kenan sai wani mutum ya shigo nan, hannuwan shi a kai suke, hannuwan shi a kai suke, inda kunnuwa suke ana hannuwa suke. Mutum ne ba mutum ba ne ba, za mu tsorata, za mu ci wannan aljanna, saboda tsari na halittar shi ba irin tsari ba ne na halittar da Allah ya ɗan adam, ta saba da irin wannan halitta. To amma Allah subhanahu wata'ala da yake gwani ne cikin halittar, sai ya kuje ku duba ku gani halitta. Yau kai a ce masu mason ne, idan kai wani ɗaki ko kai wani gida na ban mamaki kana so ka gwada kai ma ba wasa ba ne ba, ai ka so mutane su je su leka su gani. In kai wani makeri ne, nan ba muna da mai walda ba, yanzu inda zai wani abun mamaki cikin walda shi sai tunanin shi ya bashi ya kera belo, sai ya kera belo, to da a bakin kwaltar nan za a barta ana zuwa ana gani. Wanda wannan kin ganin wannan zai nuna wa mutane cewa hakika Sheikh Malam Abari ya iya abubuwa. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Zai ƙara kima shi da darajar shi. Sai to Allah subhanahu wataala bai buƙatar haka. A'a, mu halittar da za mu duba na Allah dan mu ji tsoron Allah ne. Duk wa'annan abubuwan da Allah ya nuna mana, mu ɗauki raƙumi, inda Allah subhanahu wataala ya saka mana raƙumi guda ɗaya a jaje. Allah ya ce wannan raƙumin ya maida shi kamar zaki. Yau raƙumin nan shine matsayin zaki. Duk wanda ya haɗu da shi akwai matsala. Akwai wanda zai kwana a jaje? Ba wanda zai kwana a jaje. Wannan haka yake. Ba wanda zai kwana a jaje. Muka tabbata cewa raƙumin nan ba raƙumi ba ne ba, zaki ne. Kuma da girman raƙumi sai ya shigo garin jajere. Ina ga masu bindiga za su fara gudu. Eh, masu bindiga za su fara gudu. Akwai wani abu da ya faru a shekarun baya a ƙasar Kure. Masu tarihi sun sani, wanda ba su sani ba kuma za su wanda mai shi in sun tambaya za su ji. An yi tarihin guda biyu. Akwai ɗaya wanda a jikin prefe ne ya faru. Prefe ne aka shiga irin gona lokacin damana. Lokacin damana, ashe prefe tsoron hawainiya yake. Prefe tsoron hawainiya yake ba sani ba. An shiga damana, irin lokacin damana ana tura manya su je su dudduba ya yanayin damana, ya abincin, akwai tsoro ko ba tsoro. Wanda kuma haƙƙi na hukuma abu mai kyawu ne ake yi wannan. Kamfani da ake yi lokacin abinci don a duba a san wani irin tanadi za a yi na abinci. An ce ana kewayawa jikin da mai kamera yana haskawa. Kawai prefe sai Ɗagawa da yake hawainiya. Kawai préfet sai ya ruga da gudu. Fita yadda yake da gudu, mai kamera ma haka ya biyo shi, duka ake ta gudu. Ana ta gudu, ana ta gudu, babba ya gudu, kasa akwai matsala. Mutane ba su fahimci menene ba. Ana ta gudu sai da aka zo bakin gona, préfet me ya ce? Hawainiya. Mene ne yake so in nuna mana? Yadda idan mutum ya tsoraci abu, yadda yake gudun shi. Kuma ya faru da shi wani gwamna ne, shi kuma gwamna ne, su zaki ne fa, aka ce kukan zaki, aka ce kukan zaki, aka ce direba kowa ya gudu, direba shi ya samu ya tada mota. Yana gudu, yana gudu, sai ya haka jikin gwamna, kawai gwamna sai ya makale kamar karan mota. Da haka aka zo da gwamna har gari yana makale da mota bai bari ba. Duk wanda direba ya zo jikin shi kawai sai ya ƙoƙari, in ka makale ka makale, in baka makale ba to ya barka. To haka aka ce gwamna yadda aka zo gari kawai yana makale, shi ma ya makale a jikin mota. Ɗan uwa, wannan abin da yake gaya mana domin mu gane idan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ka da shi bayan da za ka yi. To sai Allah ya hore muna raƙumin. Da ya ce mu kalli raƙumin, wai ba dan mu je mu kalla mu ce a Allah ya iya halitta kaɗai mu je mu zauna ba, don mu tsoraci Allah subhanahu. In za mu tsoraci halittun nan, idan da Allah zai saka su muna abin da suka ga dama, da za a samu matsala, to sai mu tsoraci Allah. Da Allah ya ce mu yi duba zuwa ga dutse, kai wannan dutsen, Allah ya ba mu labarin a cikin Alƙur'ani wajaje guda biyu inda Allah ya amfani da dutse domin tsoratar da mutane. Kai wa'ansu hallakar da su ya har jahannama. Har jahannama. Mutanen Annabi Musa alaihi salam da aka kawo musu attaura, aka ba su, aka ce gashi nan ku ɗauka ku yi aiki da ita. Sai ji kai su kai dai abu ne, kasan su sun raina Allah, su yi ta wasa da hankalin annabin Allah. An kawo musu attaura, da an ce musu kaza sai su ce kaza, da an ce musu kaza. To yanda aka kawo musu attaura suka ki amsa, sai Allah ya daga dutse sama. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa. Allah ya ce sai muka dago dutse daidai daidai garin nasu. Ma'ana sai ku ga kawai a waye gari da sahe dutse daidai jajere, ba ka ga sama ba ka komi, kawai dutse ne saman ka. Allah ya ce to aiki za a yi da littafin Attaura. Hayya aiki ko kuma dutse yayi aiki. Nan da nan suka ɗauki duwatsu, suka ɗauki littafi, suka fara aiki. Yau ka ai wasa mana, ai wasa ma waje gare shi. Mutane na biyu a cikin Suratul Fil, Allah ya ba mu labarin Abraha da mutanen shi sun taho garin Makka domin su ruguza Ka'aba. Da da suka zo, Allah ya tsaida su a jikin Makka, garin Makka, mashigar Makka ba su samu shiga ba. Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil. Allah ya aika musu tsuntsaye. Allah ya ce tsuntsayen nan suna jefan su da ƴan tsuntsaye. Hijara, ƙunƙu, dutse, ɗan kan ƙarami amma na wuta. Kaga da dutsen nan Allah ya halakar da su, faja'alahum ka asfin ma'qul. Allah ya maida su kamar jikin kalmami. Kenan Allah yana hakaito mana cewa wa'ansu jama'an Allah ya azabtar da su da wannan dutse. To kalli dutsen nan, Allah ya ce gashi nan mu muna rayuwa da manyan-manyan duwatsuna a gehen mu, mu kalle su don mu tsoraci Allah subhanahu wataala. Bayan Allah ne wallahi, idan yau Allah ya ga dama ya ce dutsen Jajere ka tashi ka je gida kaza ana sabon Allah, in ka je ka yi ka nike su, wallahi ba abin da zai hana dutsen ne ya tashi je nike su. Zuwa zai ya nike wa'annan mutanen ko akan shi a guje kuma zaya, a guje zaya ga yana tsoron Allah. Ba ku ji labarin wani dutsen ba, Allah ya yi mai hijabi ya ga Allah, kawai sai ga dutse ya ruguje don tsoron Allah. Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilayk. Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka. Allah yana buɗewa dutsen nan sai dutsen nan duka ya narke.
Ya duka ya zama gari, ya ruguje, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ya ku bayan Allah, shi Allah da ya kirayi tunaninmu, mu mai da tunaninmu zuwa ga wannan halittu domin mu tsorace shi. Allah ya ce wa ilal ardi kaifa sutihat. Allah ya ce mu yi duba zuwa ga ƙasa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mata, ya shimfiɗa mana ita. Malamai suna ambato cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne da Larabawa, uwayen tafiya saman raƙumi. Sai Allah yake kiransu lokacin da ka fita kai kaɗai, lokacin da ka fita kai kaɗai bayan gari kana saman raƙumi. To maimakon a ɗauke maka kewa, sai Allah ya ce ka ɗaukewa kanka kewa cikin hanyar karatu ta nutsu akan abubuwa da suke kewaye da kai. Kamar Allah yana cewa kai kake saman raƙumi, wa ma raƙumin? Sai tunaninka ya koma zuwa ga wannan raƙumin. Kaga yadda yake tafiya, kaga girman shi, ka ganka ga kanan kai ɗan ƙarami a sama a cikin dajin nan, da zai haukace ma, wa zai amshe ka a hannun shi? Allah yana kiran ka ne zuwa ga wani, kamar ɗauke maka kewa ne ta ga hanyar. Don haka Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani idan ya je ya zamna shi kada, Alƙur'ani ya ishe shi abokin hira. Alƙur'ani abokin hira ne. Kai kadai idan kana karanta Alƙur'ani sai ka ji Alƙur'ani ya sa ka dariya. Wani lokacin sai baka labarin da zai sa ka kuka, wani lokacin sai baka labarin da zai sa ka shauki, wani lokacin sai baka labarin da zai tsoratar da kai. Sai Alƙur'ani ya ɗauko maka labarin abin da aka yi shekara miliyan guda da ya wuce, wanda ba inda za ka samu labarin gaskiya, tataccen labari, sai a cikin Alƙur'ani. To kaga kai balarabe, ɗan balarabe ya fita bayan gari saman ɗan raƙumin shi, sai Allah yake kiran shi akan cewa tibi halittar raƙumin nan, kuna tafiya saman shi, gashi nan yau ka keta saharan nan. To wannan halitta in ba dan Allah ya maka shi ba, ya za ka yi da wannan tahiya? Kana iya ka ji kayan da ka ɗoro ma wannan raƙumin, ka ji yadda raƙumin yake tafiya. Yana tsakan wannan tunanin sai Allah ya ce to dibi sama, kalli ita dai saman nan yadda aka ɗaga ta. Sai mutum ya ɗaga kai ya kalli sama, yana kallo, yana kallo, yana ƙidasawa kafin wani abu sai aka ce to ga duwatsu nan kana wucewa su ma dai kallon su dai ka gani. Kana kallo sai a ce to kalli ƙasa. Tunaninka gaba ɗaya zai ƙida a cikin ayoyin Allah. In mai imani ne, kafin ka je ka sauka inda za ka sauka, to ka samu abubuwa da su ƙara majin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu ne domin me? Domin mu samu jin tsoron shi. Kuma abu na gaba, za mu fahimta cewa Alƙur'anin nan, lalle Alƙur'ani abin karatu ne. Abin karatu ne wanda shine zai saita ka. Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah ya ce shi Alƙur'ani shine zai shiryar da kai zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. In kana son abin da zai saita ka, wai za ka ga mutum yana neman karatu, yana neman ya karanta wani abu domin ya buɗe ƙwaƙwalwa, wai ya bar Alƙur'ani. Ai ka ɗauki dashi. In ƙwaƙwalwarka kake so ta setu, ba ta buɗu kaɗai ba, bayan ta buɗu, ta buɗu ta wanku, ta zama ƙwaƙwalwa mai lafiya, sai ka dawo wa Alƙur'ani. Alƙur'ani mu'jiza ce ta Allah subhanahu wata'ala dawwamammiya wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya da wata mu'jiza wadda ta kai Alƙur'ani. Ita ce babbar mu'jiza da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya sanya duk wani abin da ya alaka da wannan Alƙur'ani sai ya ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sauko mai da Alƙur'ani, sai Allah ya sanya shi ne mafi daraja a cikin annabawa. Duk da shi ne ƙaramin su kuma shi ne babban su. Shi ne ya zo a ƙarshe, amma kuma shi ne babba. Kaga Allah idan zai ambaci tarihin annabawa waɗanda Allah ya ma falla da daraja, sai Allah ya fara da manzo Allah tare da shi ne a ƙarshe, sai Allah ya gabatar da shi. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqan wa minka, sai Allah ya ce da muka ɗauki alƙawari da gare ka, sai a kawo Annabi Nuhu. Tare da tsakanin manzo Allah da Annabi Nuhu akwai tazara mai tarin yawa. Sannan haka sai Allah subhanahu wata'ala ya zartar da Alƙur'ani na a cikin watan Ramadan. To ya kaji? Ya kaji watan Ramadan? Tsakaninmu da Allah kowa ya kake je imaninka da tsoron Allah ka a cikin wannan watan da sauran watanni? Za ka ji akwai bambanci. Yadda kake jin fawa da yadda kake jin cewa hakika kana abubuwa da ya dace a wannan wata, Saɓanin wa'ansu watanni, kai da kanka ka san wannan wata na daban ne. To kuma bugu da gari, daren Lailatul Qadr wanda a nan ne aka sauko Alqur'ani, sai Allah ya sanya shi khairun min alf shahr. Yahi alkhairin shi yahi na watanni 1000. To haka kuma wanda ya haddace Alqur'ani, matsayin shi ba irin sauran matsayi ba ne ba. Yana gaban sauran mutane gaba ɗaya, rata mai tarin yawa. Dan har gobe kiyama mahaddacin Alqur'ani yana cikin karamci na Allah subhanahu wataala, har cikin aljanna Allah zai rinka darajar tashi, yana ɗaga matsayin shi. Manzo Allah sallallahu ya ba da labari cewa mahaddacin Alqur'ani, iyayen shi waɗanda suka tsaya mai domin ya hadda Alqur'ani, gobe kiyama za a zo a sanya musu hulla ta zinariya ta ban girma, za a musu naɗi a hilin tashin kiyama. Iyayen wanda suka haddace Alqur'ani suna da naɗi da za a musu a hilin kiyama na girmamawa. To ya kake tsammani wanda ya haddace Alqur'ani? To kaga shi dama ai daban ne. To dan haka ya ku bayan Allah, wa'annan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala yake koya mana duba da nazari a cikin halittun Allah subhanahu wata'ala suna ƙara nuna mana girman Alƙur'ani da kuma cewa ya ku musulmai, ba ku da kamar Alƙur'ani, ku yi riko da Alƙur'ani domin ku tsira. Sai Allah ya ce:
فذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيؤذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana umurtar annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ya dawwama wajen yin nasiha, ya dawwama wajen tunatar da mutane. Dama wa'azi aiki ne na annabawa. Allah subhanahu wata'ala ya sa malamai za su gadi annabawa a cikin wannan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Wani yana tamahani idan an ce malamai magadan annabawa shikenan idan kai karatu shikenan sai ka je ka zauna a rinka kama kuɗi, ko kuma idan kai karatu shikenan yanzu matsayinka matsayin annabi, shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ana mai wahayi, kai ma malami sai ka bunƙasa, sai ka girma yadda za ka rinka gaya ma mutane abubuwa, ka ce ku je ku yi kaza. Wai sai ka ji wai an ce jama'a ana shelantawa, an ce malam wani ya ce gobe kowa ya tashi da azumi. Kai shegantaka, wai malam zai sa kowa ya tashi da azumi gobe na me kuwa? Ko kuma kowa ya sadaka gumba, malam ya ce ai sadaka gumba saboda akwai wata annoba da za ta taso. A lokacin corona 2020 mun yi wani zama a Gurmariya a can prefecture. Wai daga cikin wanda ake zama wai ke to sarki ne ba daga cikin sarakai da aka tara, tunda tsakanin sarakai da malamai da su prefect da shugabanni duk aka zauna. Wato yanzu wannan annoba da ta zauna, malamai ku je ku yi shawara ne ku kawo mana wani laƙani. Mutane haka suka ɗauki malamai ba, amma ba laifinsu ba ne. Malaman ne suka nuna ma mutane cewa wannan shine matsayin su, alhali ba wannan ba ne matsayin ku malamai. Matsayin ku ba kawo ma mutane sabon abu ba ne ba, a'a, yi ma mutane wa'azi shine aikin ku. Wai ku je ku zauna ku kawo mutane laƙani da za su ko wata addu'a ko wani zikiri da za su riƙa yi don corona. Wannan ba aikin malaman ba ne. Sai dai idan akwai wata addu'a, ba kuma nazari za su yi su kawo ta ba. Ya hata mutum ya yi nazari, kirkirowa ne. Eh, shi ma magana da ya ce ku kirkiro haka yake, ku yi nazari ku kirkiro mana haka yake. Ku yi nazari ku kirkiro. To kaga ba a kirkiro ma mutane. Sai aka maida malaman kamar matsayin yadda Allah yake aika ma annabawa, yake aika musu sako, su ma malaman kamar shine matsayin su. Shi yasa wa'ansu malaman sai aka ziga su, yana wani ma abu da malam Bahaushe yake cewa a ziga gwaiwa ta hauka. Da aka ziga su sai suka je suka dire, sai suka hallaka kansu. Kaga dan an ziga gwaiwa ta hauka, ai ta hau musiba. Eh, duk gwaiwa da ta yi ta hauka ta hau musiba. Kira kaga su ma abin da aka musu aka ziga su sai suka ɗauka. Sai ga malami kawai ba jin kunya ba jin tsoron Allah, ya sa mutane azumi, ya ba su wata sallah, ya ba su wani zikiri, ya ba su kayan shi ne kawai, ya yi ta ba su irin nashi.
In aka ci ma malam wani a ina ka samu, sai ya riƙa kame kame, yana wuri wuri. Da suna amsa wata tambaya lokacin tafsirin mata a wani cewa musamman abin da ya shafi idda, sai ga mace idan tana ta kaba, sai ga ji malam ya ce to in ta meke kawon ta gabas, babu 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 tattare kafa, babu ka rasa a ina ya samu shi, ki meke kuma ba magana, ba kaza ba kaza, zikirin ma yanayin yadda za ki riƙe tafsin da yanayin kaza, kawai zo ya tsara mata ya tsaye shi ya sa ta kaba, sai ranar da ya zo ya hudda ta, in ta ƙare shi zai zo ya hudda ta. Kai malam, ana abubuwa ba. To Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai ya dawoma wajen wa'azi. Wa'azi aikin annabawa ne, malamai abin da kuka gada ke. In kaga malami baya wa'azi, to ba aikin shi ba ne yake. Kuma da sunan malami ba aikin shi ba ne yake. Kabiru Gombe, Allah ya kiyaye shi, yake cewa sai kaga mota tana ratsawa tsakanin Sabara da kaza, tana daji, sai a ce akwai wani malami a can cikin daji. Ce ba malami ba ne ba, wani katon boka ne a tafi a wajen. Baya wa'azi, baya komi, amma wai kaga ana zuwa wajen shi, tun zai ba mutane. Malami baya wa'azi, me za a je wajen ne? Tsakanin ku da malami shine ma wa'azi kawai. Ya ce ma Allah ya ce manzo a to wannan malami ne, girma shi. Amma malami baya ce ma wa'azi, baya ma kaza, sai idan an zo wani abu a zo a taru ya baka laƙani, ya baka kaza, da wato ba malami ba ne. Allah ce ma manzo shi yayi fadhakkir, ma'ana ma a wannan siga ce ta ya dawwama wajen tunatarwa. Kuma da me zai tunatar? Za mu ga ayoyi da Allah ya nuna mana cewa bil Qur'ani ko fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ce ma manzo Allah yayi tunatarwa da Alqur'ani. Anan sai Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir. Allah ya ce kai tunatarwa, lalle kai fa kawai mai tunatarwa. Allah bai aiko ka ba face dan tunatarwa. Dan haka manzo Allah san bai yi wannan ƙasa a gwiwa ba. Tun da Allah ya ce mai yi wa'azi, fasda bima tu'mar, a fasa kwai. Allah ya ce ka fasa kwai wa'azi. To manzo Allah bai tsaya, wa'azi yake. Wa'azi manzo Allah yake. Ko ina ya samu kanshi wa'azi. Zaka ga wa'azi gidan shi, wa'azi masallaci, wa'azi kaza, wa'azi kaza. Manzo Allah wa'azi kawai aike shi wa'azi. Allah ya ce fa dhakkir innama anta mudhakkir. Mun karanta a fa dhakkir inna fa'ati dhikra a cikin sura da ta wuce. A can cikin suratul Zariyat aya ta 55 Allah ya ce wa dhakkir fa inna dhikra, kai tunatarwa dan ita tunatarwa tana amfanin mu'mini. Kaga wa'azi umarnin waye? Wannan Allah, aikin Allah ne. Kada ku taba tamani wai dan malami ya taso daga wani difan shi ko wani Najeriya shi ko wani gudumariya shi ko wani Zandar ya zo wani wa'azi wai dan kai ne ya zo. A'a, Allah ne ya sa shi yake. Aikin Allah ne yake zuwa yi. In ya zo ya wa'azi ya tafi shi, shi ya saka yaunin shi. Za mu zo mu ga ayoyin da suka biyo baya. Shi malami dole je yi wa'azi. Tashi zai yi dole je yi wa'azi. Allah ne ya sa masa. Inda malami idan bai wa'azi ba bai da laifi. Wallahi da biya ba sa zo. Ai ba daɗi yadda kai ba. Wani daɗi yadda kai take wajen wa'azi. Miya da kai wajen wa'azi. Kawai aiki ne na ibada na neman lada a wajen Allah. Wajibi ne Allah ya wajabta wa mutane su yi. Da haka da ake zuwa ka tsaki ba kayan burgewa ne ba. Ko wani malami ya zo yi wa'azi kaza ka yi tsammani kayan burgewa ne. In malamin ya nemi burgewa da wannan ya yi asara. In kai kuma ka ɗauki kayan burgewa ne, kai ma baka fahimta ba. Ba kayan burgewa ba ne wa'azi ba. A'a, dole ne. Kamar mutum ne ya ci abinci ya ce to ka burge ni da ka ci abinci. Kai ya ci mana. In ba ce me zai faru? Sai ya hallaka. To haka wa'azi ma malami idan ya yi dole ne, aiki ne wanda wajibi ne. In bai yi ba sai ya hallaka. Allah ya ba mu labari, lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam allati dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Talati kanu la yatanahawna an munkar fa'alu. Allah ya ce Allah ya tsine ma lu'ina alladhina kafaru, wanda suka kafarta, min bani isra'ila, na bani isra'ila, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, a sama harshen annabi Dawud da annabi Isa dan Maryam. Allah ta zalika bima asaw, dalili shine abin da suka yi na sako, wa kanu ya'tadun, ko suna ƙetare iyaka. Allah ta kanu la yatanahawna, sun kasance ba su hana aiki da ake aikata na lala. Sai suka shiru, malaman suna gani suka shiru, a mu ba masu fitina. Wai malami ya gani an kasa wannan abu, in ka ga ya kaza kaza sai shiru.
Kanu la yatanahawna an munkar. Allah ya ce suna gani ana aikata suka shiru suka kare. Kai dan shegantaka ma fa aluhu ya suka je su ma suke aikata. Sai Allah ya tsine musu albarka. To idan mutum Allah ya tsine mishi albarka, ina zaya? Ai mutum ya lalace. Allah ya ruha mana asiri, Allah kada ka tsine mana. Dan haka wa'azi ya zama wajibi. Wa'azi al'amari na addini ya sha bamban da al'amari na siyasa. Abu ne na zantuttuka za ka zo na banza ka gaya mutane ka buga su taɓa ma, su taɓa ma. Amma wa'azi ba a yi domin wannan ne ba, kana yi ne kai ka sarki yau ne, su kuma masu sauraro su gyara, na aikatawa su aikata, na bari su bari. A yi wannan abin da Malam Bahaushe yake cewa a gudu tare a tsira tare. Allah sa mu yi haka. Sai Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai aika ka ba mai tirsasa musu dan ka musu dole ya sun zama musulmai. A kai Allah ce laysa alayka hudahum, ba kai ba ne ba za ka zo dole dole ka shiryar da su, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah yake shiryar da ko wanda ya ga dama. Kenan mai wa'azi ba shi ba ne mai shiryarwa. Wani sai ya kalla ya ce a ana wa'azi ma mutum biyu ne, mutum uku ne, yau dama mai wa'azi shi yake shiryar da mutane. Wa'azin abin da yake gayawa na wa'azin shi ya tace ya gai gaskiya, kai ma Allah ƙarya, kai ya ma manzon Allah ƙarya. Idan mai wa'azi ya zo sai yake ƙarya, yake wa Allah ce innal ladina yaftaruna ala Allahi kadiba la yuflihun. Waɗanda za su zo su riƙa wa Allah ƙarya, shi Allah ya ce ashe ƙarya suke. Allah ya ce sun shiga uku. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya gaya, ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Ustaz ka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe ƙarya kai. Manzo Allah ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya shirya matsayin shi a wuta. Ba manzon Allah ba kai idan ka ba manzon Allah ƙarya. Kina kaga ba za ka yi ƙarya ba, to amma za ka yi gaskiya. Wa qul al-haqqu min rabbikum, Allah ya ce ka ga gaskiya abin da Allah ya saka. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yi imani, wanda ya ga dama kuma shi ya sani, can ta matsayi mai. Amma gaskiya Allah ya ce a fasa a gari gaskiya abin da Allah ya gaya, a gari abin da manzon Allah ya gaya. Allah ya ce wa manzon Allah da kashi lasta alaihim bi musaitir, laysa alayka hudahu, kai ba za ka iya tilasta musu ba, Allah bai saka ba, kuma ba kai ba za ka shiryar da su, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. A wata aya fa cewa suratul Zumar Allah ya ce inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq. Allah ya ce faman ihtada falinafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha. Sai Allah ya ce wa ma anta alaihim biwakil. Allah ya ce mu mun sauko ayoyi, muka sauka alqur'ani, mun sauko musu wannan littafi da gaskiya. Allah ya ce wanda ya shiryu dan kanshi, wanda kuma ya bi mata ba shi ma dan kanshi, wanda ya yi kirki dan kanshi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Wanda ya abun kirki na waye? Kanshi ya ba. Wanda ya yi lalama waye ba? Kanshi ya ba Allah. Sai Allah ya ce wa ma anta alaihim biwakil. Allah ya ce kai ba wakilin su ba ne ba wanda wai idan ba su yi imani ba za su cutar da kai, ko Allah zai ce ma dan me wani bai imani na kaza. A kai kai wa'azi ka sake wani ka na imani kuma nasu. Allah a wata ayata fa in aradu, idan suka juya baya aka musu wa'azi suka ce a'a, Allah ya ce fa ma arsalnaka alaihim hafiza, mu ba mu aika ka ba domin ka tsaya kan su wai dole sai sun imani. A in alayka illa albala. Allah ya ce kai abin da muka dora ma shine ka isar musu. Wa ma anta alaihim bijabbar. Allah ya ce ba mu sa ka ba ka tilasta musu su yi imani. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin annabawa, akwai annabi da zai tashi ba kowa a bayan shi, ba wanda ya imani. Kana ga annabin ba gaskiya ya gaya ba, tunda ba wanda ya imani ba gaskiya ya gaya ma mutane ba. Idan kai tunanin haka ka kafurta. Idan ka ce wani annabin ba naka ba ne ka kafurta. Gaskiya ya gaya ma mutane, amma shiriyar dama ba a hannun annabawa take ba, shiriyar ba a hannun malamai take ba, a hannun waye yake? A hannun Allah. Don haka wanda ya shiryu, wanda ya gan shi yana bin hanya, yana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, dubara shi ce ba dubara ka bace ba. Wanda ya bace shi ma ba dubara shi bace ba. Shiriya a hannun Allah take. Da haka ya kamata kowa ya riƙa addu'a Allah subhanahu wataala ya shirye shi. Allah ya ce to lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta musu ba ne ba. Sai Allah ya ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafircewa Allah. Allah ya ce fa yu'adhibuhu Allahu al-'adab al-akbar. Shi wannan bar shi da Allah. Allah ne zai azabtar da shi azaba mafi girma inji Allah, azaban lahira.
Ita ce mafi girma. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ya ce azabar lahira ita ce mafi tsanani kuma ita ce mafi wanzuwa. Wala nuziqannahum min al azabil adna duna al azabil akbar la'allahum yarji'un. Allah ya ce da sannu za mu ɗanɗana musu azaba ta kaɗan kuma kafin azaba mafi girma. Allah ya ce a nan duniya sai Allah ya jarrabe mu da masassara da kaza da kaza da kaza, azabobi ne da Allah subhanahu wataala yake sakowa bayi, wala Allah ko za su komawa Allah subhanahu wataala kafin azaba babba ta sako musu idan ba su koma ba Allah ba. Idan Allah ya ce duk wanda ya juya baya bai yi imani ba, kai ba ruwan ƙarshe. Amma fa wanda ya kafirce, illa man tawalla, ya juya baya, Allah ya ce fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lalle makomarsu, lalle inda za su dawo wajen mu ne, wajen Allah za a koma. Gabaki ɗaya duniyar nan za a koma wajen Allah subhanahu wataala. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fiikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa duk za mu koma ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka zo duniyar nan. Allah ce inna ilaina iyabahum, lalle makomarsu tana wajen, summa inna alaina hisabahum. Allah subhanahu wataala ya ce sannan kuma mu ne za mu su hisabi akan ayyuka da suka aikata. Kai ba naka ba ne kididdige da yin hisabi, wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne, ba naka ba ne ba. Wane Allah ya hukunta dan aljanna ne, wannan shine Allah ne yake hisabi, ya kai wanda ya kai wuta, ya kai wanda ya kai aljanna. Kuma Allah yana kai wanda ya kai shi aljanna ne dan rahmar shi da falalar shi, kuma haka yana kai wanda ya kai wuta ne dan fa wannan misalin shi adalcin Allah da kuma saƙon wanda ya yi sabo. Idan mutum ya saba wa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya kai shi ne, sai ya kai shi wuta. Allah ya ce fa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Allah ya ce kai isarwa ne naka, kuma hisabi Allah subhanahu wataala ya ce namu. A gurguje na bi wannan ayoyi, amma suna ɗauke da darasi. Darasi na farko, lasta alaihim bi musaitir. Akwai waɗansu waɗanda suke amfani da su a wajen su. Lasta alaihim bi musaitir, Allah ya ce kamar ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum. Sai ce ai wannan yana nuna ta kada ai wa'azi, kada a takurawa kowa. In ka ga mutum yana aiki ka ƙyale shi. Lasta alaihim bi musaitir, Allah bai sa ba ka tilasta wa kowa, wannan ƙarya ne. Ayar gaskiya ne, amma ma'anar da aka ɗora mata ƙarya ne. Dan Allah shi ne ya ce a yi wa'azi, mun gani a baya ko? Shi ya ce a yi nasiha, a gai gaskiya, a fasa kwai, wanda zai imani ya yi imani. Amma ba a kawo mutum dole dole a ce sai ya musulunta. Ba yi haka. La ikraha fi din. Allah ce ba mu tilastawa sai mutum ya shiga addini. Amma idan mutum ya shiga addini yake yin abin da addini ya hana, misali mutum musulmi ne sai yake shan giya, addini sai ce a ladabtar da shi. Yake aikata zina, addini ya ce a ladabtar da shi. Idan ya ce ya yi rada, addini ta a kashe shi. Idan ya yi kaza, addini kaga ashe musulmi ana saita shi. Amma kafin shigowanka musulunci, a addini ba ruwan shi da kai. Zai kiraye ka ya nuna ma gaskiya. In Allah ya yi nufin za ka shiryu, ka zo to abin da ake nema. Ka shiryu, ka bi hanyar gaskiya, ka musulunta, to shikenan. Amma cewa wai a ƙyale dan bid'a yayi bid'a ya rinka bata mutane, yana wani ya raba musu mugayen aƙidu a cikin mutane, kowa kai yayi magana, wannan shirme ne, bai taso ba. Allah ne ya ce ayi bayani. Ba za a ƙyale jama'ar mutane musulmai ba kawai wani ya zo yana lalata musu addini, yana rarraba musu wani abubuwa waɗanda ba inda za su kai su sai dai zuwa ga tutar shedani, kuma a ce ai shiru a ƙyale, wannan ba gaskiya ba ne ba. Yanzu akwai waɗanda za ka ga sun shiga dajin nan su rinka raba ma ƴan uwan, musamman hilali, ana raba musu kilan aljanna, ba sallah ba komai, su ba da shanunsu a canye, kuma a raba su da ibada, a raba su da addini kwata-kwata. Ana yin haka ko ba a yi? Muna yi. Yanzu har ma ɗauka su kuma da yake ba su fahimta, sai a je ana karanta musu kuma kaga suna ɗauka a salluka, a su ai wane ya biyo ta wajen su, iya raba musu aljanna, lahiya lau suke su. Yanzu albarka sun samu albarka garin su, yanzu ba sallah ba komai, lahiya lau, ba azumi, ku ne kuke wahala, kuke dungure dungure, kuna ta wahala, ku da ba ku da miftahul janna, ba ku da kilan aljanna, su suna riƙe da kat. To wannan duka yana faruwa. Za ka ga mutum wai wannan fa da sunan musulunci ne ake wannan fannin, yan sai a yi shiru a ƙyale wa'annan mutane suna ta cin karansu da babba babba.
Irin wannan sai ya da baku labari mai karamar sata. Ta su je su ma mutane, su yaudare su a cikin addinin su, su yaudare su a cikin dukiyoyinsu. To me amfanin wannan? Kuma haka suke so a yi shiru a ƙyale mutane suna ta ci da addini, suna abubuwan da suka da ba haka ba ne ba. Allah ya ce lasta alaihim musaitir, ba ka zama mai tilasta musu cewa wai sai sun kama addini a amma bayyana ma mutane gaskiya nan dole a bayyana ma mabannata, a gane mabannata, sannan kuma a gane na gaskiya waɗanda suke bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wa'annan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lasta alaihim bi musaitir ko fadhakkir fa innama anta mudhakkir. Wannan yake nuna kai mai wa'azi kada kai bakin ciki, wai idan ka zo kai wa'azi mutane ba su bi ba ka rinka jin haushi, to ba zan ƙara dawowa garin Jajaji ba tunda mutane yanzu kana musu wa'azi ma ba sa fahimta. Yau ai aiki da kake yi, manzo Allah ba ake gaya ba haka. Allah ta kai wa'azi, inna ma anta mudhakkir, wa'azin ka kai mai wa'azi ne, shiriyar mutane, sauraron mutane wannan wajen har Allah yake. In mutane sun ɗauka wannan ni'ima ne, abin da ake buƙata, kai ma za ka samu falalan mutum ya shiru a dalilinka. Amma Allah ya ce wa manzo Allah inna ma anta mudhakkir, sani kai kawai aikin ka shine tunatarwa. Kenan mai wa'azi ya bar damuwan kanshi yayi wa'azi wai ba a imani ba, a wannan ba naka ba ne. Wannan ma yake nuna cewa ashe kai ba dan Allah kake ba. In dole wa'azinka sai mutane sun taru, sai an cika waje za ka yi wa'azi, a wannan ba dan Allah ba ma kake, don mutane kake. Wa'azi ai tsakaninka da mutum kaɗai ma za ka je ka mai wa'azi. Akwai wanda za ka ga yana aikata zaɓo, sai ka tashi kai tattaki ka je gidan shi ka mai wa'azi, a wanda ba a yi yanzu. Wanda za ka je kama wa'azin, wala Allah tunda ba a yi, wala Allah wani idan ka je mai da faɗa za ku ya ce ka sa mai ido a cikin rayuwar shi, zai ce ka sa mai ido, ina ruwanka, kabarinka daban, kabarina daban. To kai ka sake yauninka, ka sake yauninka, sai dai idan ka ga wautar shi, wa'azin naka ba zai amfani ba, zai iya kawo ɓanna. To mun gani a cikin suratul A'la ko fa dhakkir in nafa'at dhikr, in kana tamaha ne zai amfani, sai ka je ka yi wa'azi. Na gani shekaran jiya wa'ansu malamai a Najeriya sun taru, wasu ƙungiya ce ma haka kamar jama'a nasu ko masu da'awa ko haka, wata ce a anguwa karuwanci ne, sun je gida tashin mu wasu taruwa, sun je mata nasiha. Abu wani abu mai kyawu, sun je nasiha, wani Allah ta tuba ta daina. To haka wannan duka wa'azi ne, kaga mutum ɗaya ne amma su da yawa suka je yin wa'azi. To haka za ka iya zuwa kai kaɗai ka iske mutane da yawa ka musu wa'azi. Za ku iya tasowa jama'a ku iske mutum kaɗan ku musu wa'azi. Za a iya tasowa daga Difa, daga Zanda, daga Niyami dan mutum biyu a zo a yi wa'azi. Kuma idan ya yi amfani, su wa'annan mutanen sun gyara, wallahi wa'azi ya yi amfani, ba ya yi asara ba. Kai tasowan da kai daman ka taso da neman lada, kana tamahani idan kai wa'azi mutane ba su amsa ko ba su saurara ba, Allah ba zai baka lada? Annabi Nuhu alaihi salam, kasan shekarun wa'azin shekara nawa? Shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi. Shekara 1000 ba 50 na wa'azi ne kawai. Kuma wa'azi kada kai tamani irin wa'azi na sati kwana uku inda wai sai a sati ko a wata wata ko a wata biyu zai tashi je waje, a'a, dare da rana. Summa inni da'awtu qaumi, summa inni da'awtu qaumi laylan wa inni da'awtu, summa inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya ce dare da rana. Summa inni alantu lahum wa asrartu lahum israra. Kai har sirru ya je yawa mutum ba da sirri da zo ya rawo ta ba wa'azi, na zo ne da sunan Allah. Zai iske mutane a fada ya musu wa'azi, zai je ya ja mutum gehe mai wa'azi, zai je a bisa hanya a kasuwa ana taya ma wa'azi, zai je taron jama'a ya ma mutane wa'azi, zai je fitar gari mutane za su shigo ya musu wa'azi, masu huta ya musu wa'azi, ko ina ya samu wa'azi, wa'azi, wa'azi. Shekara 1000 ba shekara 50, amma mi kai Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce waɗanda suka yi imani shi ɗan kaɗan ne kawai. Haka mai wa'azi kada ya damu kanshi. Babu wani takurwa idan dan Allah kake wa'azinka, babu takurwa idan mutum bai zo ba, idan mutum bai zo ya saurari wa'azi ba, ko idan mutane ba su yi imani da wa'azin ka, kai shekara kaza kana wa'azi mutane ba su yi imani ba, kada ka takuru. Annabawa ma akwai wanda ba wanda zai yi imani da shi, haka zai tashi gaban Allah subhanahu wataala. Inna ilaina iyabahum, Allah ya ce makomar mutane tana hannunmu. Allah ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kada fa mulaqi. Allah ya ce kai dan adam ba kana nan kana laftu ne, jan kaya kake yi, za ku haɗe da Allah subhanahu wataala, ga kayanka ga ka a gaban Allah. Hadisi ya tabbata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum ahad, ba wani a cikin ku illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Face shi da ubangijin shi za a yi magana.